نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكرتم na iktida'u Siratul Mustaqim. Bayani ya gabata akan cewa Allah Maɗaukaki ya faɗa a wurare da yawa a cikin littafin Alƙur'ani, lallai Yahudawa suna ƙirƙiro ƙarya suna danganta ta ga Allah Maɗaukaki. Yahudawa suna jingina ƙarya ga Allah Maɗaukaki. Allah ya faɗi haka a cikin ayoyi da dama na littafin Alƙur'ani. Kuma mun kawo misali da wani littafin da suke kiransa da suna Talmud. Sun jingina wannan littafin ga Allah Maɗaukaki, kuma suna cewa littafin Talmud tsarkinsa ya fi ma littafin Attaura. Wannan hujja ce da take tabbatar da abin da Allah ya faɗa a kansu. Kuma darasi ya gabata akan cewa Annabi Muhammad ya yi maganganu da yawa a cikin hadisai masu yawa. Alal misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa latatba'unna sanana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza. Nan gaba ku musulmai za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku daidai wa daida. A wata riwayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la taquma sa'atu hatta ta'khudha ummati ma'khazal qurun. Duniyan nan ba za ta zo ta ba, sa'ar ƙarshe ba za ta zo ba, face al'umma ta, in ji Annabi Muhammad, sai sun riƙi kowace halaka wacce al'ummomin farko suka riƙe. Annabi ya faɗi irin waɗannan maganganu a hadisai masu yawa ingantattu. Manzon Allah ya ce dukkan wata halaka wacce magabata suka riƙe, to kafin duniyan nan ta ƙare, al'ummarsa musulmai kenan sai sun yi riƙo da wannan halaka. Manzon Allah ya ce duk inda kafiran farko suka kai ga ɓarna, To kafin ƙarshen duniya al'ummar Annabi Muhammad sai sun kai wannan level ɗin na fasadi. A wannan lokaci sahabbai sun yi wa Annabi tambaya, kalu ya Rasulallah, waɗanne mutane ne kake buga misali da su? Al-yahudu wan nasara, Yahudawa da nasara kake nufi? Kala, sai manzon Allah ya ce, faman? To in ba su ba, waɗanne mutane ne ake misali da su? Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 7320, Sahihu Muslim, hadisi na 2669, Al-Musnad, littafin al-Imamu Ahmad bin Hanbal, da littattafan sunna da yawa. Ashe kenan idan ya kasance Yahudawa sun jingina ƙarya ga Allah da manzannin Allah, to Annabi Muhammad ya ce wannan fasadin ma al'ummarsa sai ta yi irin shi. Bi ma'ana, cikin musulmai za a samu waɗanda suke ƙirƙiro ƙarya suna jingina ta ga Allah Maɗaukaki. Sai dai kuma cikin falalar Allah da rahamarsa, manzon Allah ya tabbatar a cikin hadisi ingantacce yana cewa, inna Allah la yajma'u hadhihi al-ummati ala dalala. Allah ba zai tattara al'ummarsa gaba ɗayansu ya ɗora su akan ɓata ba. Komai runtsi, komai lalacewan zamani, manzon Allah ya ce ba a rasa samun na kirki. Allah ka samu na cikinsu. Annabi bai dakata ba sai da ya ce, wa inna Allah la yazalu yagrisu fi hadha ad-din garsan yasta'miluhum fihi bi ta'atihi. Wannan addinin da kuke gani, har duniya ta zo ta, Allah ba zai gushe ba yana yin dashen mutanen kirki a cikinsa. Waɗannan mutane da Allah yake dashensu, yana amfani da su ne ta wajen raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa Annabi ya ce za a ringa dashe? Hadisan manzon Allah sun tabbatar mana da cewa duk inda kafiri ya kai ga makura na kafirci, duk wani irin nau'i na saɓon Allah, dukkan wani salo na fasadi da kafirai suka yi, musulmai sai sun yi irin shi. Annabi ya faɗa. Maganar ba makawa, magana ce da babu ƙura a kanta. Hadisan sun wuce, adadinsu ya wuce yadda musulmi zai yi shakka ko ya musanta. To duk da haka sai Annabi ya ce Allah ya yi alkawari ba zai tattara al'ummar Annabi Muhammad ya ɗora su akan ɓata ba. Duk inda al'amari ya kai ga lalacewa, ba a rasa na kirki waɗanda Allah yake dashensu. Dashe, ashe kana iya samun mutum ya fito cikin gida mara tarbiyya, gida mara aƙida, Allah Maɗaukaki ya zuba ma rayuwarsa albarka, ya tashi da karatu na sunnar Annabi Muhammad. Ba sharaɗi ba ne ka ce na gada, ubana ma gado ya yi. Manzon Allah ya ce Allah zai dinga dashen mutanen kirki har tashin kiyama, dashen su ake. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1848. Don haka babu shakka, kamar yadda Yahudawa suka jingina ƙarya ga Allah da annabawansa, haka nan za a samu musulmai da za su jingina ƙarya ga Allah da kuma annabawansa. Mu je ga littafin, shine abin da Sheikhul Islam yake cewa, fa amma tahrifu ta'wil, ta sashin koyi da Yahudawa a karkata fassaran wata aya, fa kasirun jiddan, wannan musulmai da yawa an samu suna yi. Yahudawa suna lankwasa fassaran aya in suka tashi fassara littafin Allah Maɗaukaki. Yana daga cikin nau'uka na jingina ƙarya da suke yi ga Allah, ko dai su yi ma kalmar Allah ƙari, ko kuma su yi ma kalmar Allah ragi, ko kuma su ƙirƙiro wata kalma su ce ta Allah ce.
Ko kuma wajen fassara kalmar Allah su murɗa, su lankwasa, su canza. Kai da kake sauraro, abin da za ka ji daban, abin da kuma Allah yake nufi daban. Waɗannan abubuwa kamar guda huɗu ɗabi'u ne na Yahudawa. Annabi Muhammad ya ce kuma duk ɓarnan da Bayahude ya yi, musulmi sai ya yi irinsa kafin tashin kiyama. Da Shekul Islam ya ce to wannan ma ta sashin canza fassara abu ne mai yawan gaske. Wallahi maganar gaskiya ne. Ka ɗebi littafan tafsiri, ka ɗauki littafin tafsiri ka karanta littafan tafsiri da dama, za ka taras da taharifu ta'wil, an canza fassaran kalmar Allah Maɗaukaki. Wannan bayaninsa yana tafi nan gaba insha Allah. Wa qad tuliyat bihi tawa'ifun min hazihi al-umma. Ibn Taymiyyah ya ce akwai jama'a cikin al'ummar Annabi Muhammad waɗanda aka jarabce su da wannan muguwar ɗabi'a irin ta Yahudu ta canza fassara kalmar Allah Maɗaukaki. Ya ce wa amma tahrifu tanzil, amma ta sashin karkatar da kalmar Allah ɗin gaba ɗayanta, wannan an same shi ta sashin sunna, ba a same shi ta sashin Alƙur'ani ba. Faƙad waƙa fi kasirin minan nasi, da yawa an samu mutane musulmai waɗanda yuharrifuna alfadar rasul, suke canza lafuzzan Annabi Muhammad. Ga yanda lafazi ya zo a cikin hadisi, amma za su canza shi. Wa yarwuna hadisa bi riwayatin munkira, su ruwaito hadisai riwayoyi marasa kyau su jingina su ga Annabi Muhammad. Wa in kana aljahabiza yadfa'una zalika, ko da shike an samu manyan malamai a tarihin musulunci waɗanda suka yi tsaye wajen kariya ga hadisan Annabi Muhammad. Idan aka ce aljahabiza, jam'u ne na jahbiz, babban malami wanda duniya ta san shi, shi ake ce ma jahbiz ko jahbaz. Aljahabiza a tarihin musulunci an yi fitattun malamai sanannu shahararru waɗanda suka sadaukar da rayuwansu ta wajen hidima game da kare sunnonin Annabi Muhammad, ta inda duk aka samu wani hadisi za su yi ƙoƙarin ba shi kariya, su yi tankaɗe ma hadisan manzon Allah, su ware na ƙarya waje guda, su tabbatar da hadisan gaskiya. Akwai littattafai musamman da aka rubuta, in kana so ka san hadisan ƙarya ka nemi Kitabul Abatil. Sunan littafin kenan, Kitabul Abatil, littafin ƙarerake. Tsawon tarihin musulunci mutane ne da sunan musulmai suka ƙirƙiro ƙarerake suka jingina su ga Annabi Muhammad. Malaman nan suka ce mu ko ba za mu bar duniya ba face mun yi wa sunnar Annabi Muhammad hidima, sai mun yi tankaɗe da rairaya, mun ware hadisan gaskiya daga na ƙarerake. Daga cikin waɗanda suka yi musulunci wannan hidima akwai Alhafiz Alhassan bin Ibrahim, shekarunsa 887 da mutuwa yanzu. Shi ya rubuta littafin Kitabul Abatil. Akwai Al-Mawdu'at, littafin Ibn al-Jauzi, Kitabul Mawdu'at, shi ma littafinsa ya tattara ƙarerake da aka jingina su ga Annabi Muhammad. Ibn al-Jauzi ya mutu hijira na da shekara 597, shekarunsa 833 da mutuwa kenan, Allah ya masa rahama. Ko da shike daga cikin littattafan da aka rubuta, shi da ya tashi rubuta littafin nasa ya yi abin da Bahaushe yake cewa kwasan karan mahaukaciya. Hadisin da ma yake ganin alamar akwai ƙarya to zai jefa shi a cikin wannan littafin. Don haka idan kana da wannan littafin akwai buƙatar kuma ka daɗa samun ta haƙiƙi na wasu malamai, domin a cikin littafin nasa akwai hadisai ingantattu waɗanda ya zuba a ciki, shi a nasa tunani ba su inganta ba.
Misalinsu akwai riwaya ta al'imamu Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda annabi yake cewa in talat bika mudda aw shaka an tara qauman yagduna fi sakhatillahi wa yaruhuna fi la'natihi. Annabi yake ce ma Abu Huraira, idan rayuwa ta maka tsawo, in ka daɗe a duniya baka mutu ba, nan gaba za ka ga wasu mutane, waɗannan mutane suna sammako ne a cikin fushin Allah, su yi yammaci a cikin la'antar Allah. Da safe suna cikin fushin Allah, da yamma kuma Allah ya tsine musu albarka. Annabi ya ce, ka san siffan su? Barin gaya maka, amma babu su yanzu. Nan gaba in rayuwa ta maka tsawo za ka gansu. Siffarsu ita ce fi aidihim mislu aznabil baqar. In suna tafiya a titi za ka gansu da dorina, kaurinsa ya kai jelan saniya. Zamanin ya zo ko kuwa? Hadisin nan yana cikin Sahihu Muslim, amma Ibnul Jauzi ya jefa ce a cikin al-mawdu'at saboda sauri na yayi tankaɗe ga hadisan Annabi Muhammad. Akwai littafin al'imamu Suyuti, shi ma ya rubuta ne akan ƙarerake da aka jingina wa manzon Allah. Al'imamu Suyuti ya mutu hijira na da shekara 911, yanzu shekarunsa 519 da mutuwa. Allah ya masa rahama. Sunan littafin Alla'ali'ul Masnu'a fil Ahadisil Mawdu'a, duwatsu masu ƙyalli, amma in ka duba da kyau za ka taras ƙarerake ne aka jingina ga Annabi Muhammad. Wato daga nesa sai ka hangi magana tana ƙyalli, in ka zo kusa sai ka same ta maganan baƙaƙirin ce. Akwai wani malami da ake kiransa As-Sagani, ya mutu hijira na da shekara 650, shekarunsa 780 da mutuwa yanzu, Allah ya ji kansa. Ya rubuta Ad-Durrul Multaqat fi Tabyinil Galat, Al-Allama Ribaddin Abil Fadl Hassan bin Muhammad As-Sagani. Shi ma littafin ya tattara hadisan ƙarya ne. Akwai kuma littafin Ibnu Iraq, wani malami da ya mutu shekara 467 da suka wuce, hijira na da shekara 963. Sunan littafin Tanzihu Shari'atil Marfu'a anil Ahadisil Mawdu'a. Shi ma littafi ne da ya tattara hadisan ƙarya. Akwai kuma Tazkiratul Mawdu'at, littafin Al-Muqaddisi, shekarunsa 923 da mutuwa yanzu, Allah ya masa rahama. Shi ma littafin nasa ya ƙunshi hadisai ne na ƙarya da aka jingina su ga manzon Allah. Akwai Muhammad bin Tahir, wanda ya mutu hijira na da shekara 986, shekarunsa 444 da mutuwa yanzu. Sunan littafin Tazkiratul Mawdu'at. Shi ma littafi ne da ya ƙunshi ƙarerake waɗanda aka jingina su ga Annabi Muhammad. Akwai Al-Mawdu'at har ilau, littafin Sheikh Aliyu Qari Al-Hanafi, ya mutu shekara 416 da suka wuce, shekara ta hijira 1014 da suka wuce da aka ya rasu. Sunan littafin nasa Al-Mawdu'at. Shi ma littafi ne da ya ƙunshi ƙarerake waɗanda miyagun malamai suka jingina su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Alfawa'idul Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, littafin al-Imam al-Hafiz al-Allama ash-Shawkani, wanda ya mutu shekara 180 da suka wuce, hijira na da shekara 1250, Allah ya masa rahama. Shi ma littafin nasa akwai gyara, ya ƙunshi wasu hadisai waɗanda ba a cewa ƙarerake ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma littattafai irin na al'imamu Sakhawi, wanda ya mutu shekara 528 da suka wuce, sunansa Al-Maqasidul Hasana fil Ahadisil Mushtahira. Shi ma littafi ne da ya ƙunshi ƙarerake waɗanda aka jingina su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Kashful Khafa wa Muzilul Iltibas, littafin Al'ajaluni, ya mutu shekara 268 da suka wuce. Sannan ga littafin fitaccen malami wanda ya rasu kwanakin nan, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, Silsilatul Ahadith Da'ifa da Da'iful Jami'i Sagir da Da'ifu Sunan Abi Dawud.
Gaba ɗaya littafan sunnan nan sai da ya ware hadisai marasa kyau ya fitar da littafansu musamman. Akwai wani malami da ake kiransa Alhalabi, ya rubuta Mawsu'atul Ahadisi wal Athari Da'ifa a cikin mujalladi 15. Waɗannan littattafan da muka ƙirga gaba ɗaya malamai sun rubuta ne saboda su nuna wa mutane ƙarerakin da aka rubuta aka jingina su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga kenan maganar da manzon Allah ya faɗa dai ta tabbata gaskiya. Yanda aka samu Yahudawa sun ƙirƙiro ƙarya sun jingina ta ga Allah, suka yi ma annabawan Allah ƙarya, Annabi ya ce haka na za a samu musulmai waɗanda za su aikata. Don haka yasa aka saka mana Fatiha a cikin sallar mu kullum mu dinga addu'a: Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Duk sallah ka dinga roƙon Allah har ka gama rayuwarka a duniyan nan baka auka ma ɗayan al'umma biyu ɗin nan da Annabi ya mana gargaɗi a kansu ba. Allah shi samu iya. Manzon Allah ya faɗa kuma abin yana tabbata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya rubuta wannan littafin don ya nuna maka abubuwan da Yahudawa suka aikata, kai ka yi ƙoƙari ka nisance su. Idan ka nisance su shine za ka kasance cikin al'ummar Annabi Muhammad a ranar tashin kiyama, bi ma'ana cikin waɗanda za su samu tsira daga cikin mabiyan manzon Allah. Mu je karatu, ya ce wa in kana aljahabiza yadfa'una zalika, an samu manyan malamai a tsawon tarihi waɗanda suka dinga kariya ga hadisan manzon Allah. Wa rubbama yutawilu ba'dhum, akan samu wani fanɗararren musulmin ma wanda zai yi ƙarfin hali ila tahrifit tanzil, shi ayar Qur'anin ma zai canza. Bayan jingina ƙarya ga Annabi Muhammad, ana ma samun musulmin da zai iya ƙoƙari, don ba zai iya ba, amma zai yi ƙoƙari ne. Me yasa ba zai iya ba? Domin Allah ya yi alkawari zai kare ayoyin Alƙur'ani. Don haka babu wani ɗan adam da ya isa ya yi ƙari ko ya yi rage, sai dai ya ma Ƙur'ani ɓarna ta wajen fassara. Wa in lam yumkinhu zalika, shi yasa Sheikhul Islam ya ce ko da shike ba zai iya canza ayar Alƙur'ani ba, amma dai an samu waɗanda suka yi ƙoƙarin ɓarnata Alƙur'anin ba su iya ba. Ya ba da misali ya ce kama ƙara a ba'abuhum, akwai wani mugun malami da ya zo karanta wannan aya wa kallama Allahu Musa taklima, sai ya canza ma kalmar Allahu bamma ya sanya mata fatha, wa kallama Allah Musa taklima, wasali ya canza. Amma duk da haka al'amarinsa bai kai nesa ba, don babu ɗan adam da yake iya barna cikin Alƙur'ani. Wa kallama Allahu Musa taklima, abin da Allah ya faɗa kenan. Allah ya yi magana da Annabi Musa taklima, matuƙar magana, haka Allah ya faɗa. Sai malamin ya ce a'a, saboda aƙidarsa tana nuna cewa ba a jin maganar Allah, bi ma'ana Allah bai magana, sai ya canza wasalin Allahu ya koma fatha, wa kallama Allah Musa, sai ya zama Musa huwal mutakallim, Musa huwal mutakallim, wa kallama Allah Musa taklima. Musa ne yayi magana da Allah iyakar magana, ba Allah ne yayi magana da Annabi Musa ba. Wa amma layyul alsina, Sheikhul Islam ya ce ta wajen lankwasa harshe, bima yuzannu annahu min indillah, a faɗi magana mai jinta ya ɗauka magana daga wajen Allah take, fakawab'il wabba'in ahadis, kamar yanda masu ƙage ne suke ƙirƙiro hadisai ala rasulillahi su jingina su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Yin ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zunubinsa yana da girma a wajen Allah. Mutum ya yi ƙarya ya jingina wannan ƙaryar ga Allah ko ya jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zunubin wallahi muninsa ya kai makura. Akwai ayoyin Alƙur'ani da suke nuna maka cewa zunubin yana da girma. Misali, a Suratul An'am aya ta 144, Allah ya ce: "Faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziban liyudilla an-nasa bighairi ilmin." Wa yafi zalunci fiye da mutumin da ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ta ga Allah, ya yi wannan ƙaryar ne kawai don ya ɓatar da mutane ba tare da wani ilimi ba? Allah yana nuna cewa babu wanda ya fi zunubi, babu wanda ya fi zalunci kamar wanda ya yi masa ƙarya. A Suratu Zumar aya ta 60 kuma Allah ya ce: "Wa yawmal qiyamati tara allazina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswadda." A ranar alƙiyama zaka ga fuskokin waɗanda suka yi ma Allah ƙarya da launin baƙi. Ba sai an gaya maka ba, da ka ga fuskar maƙaryaci zaka gane. Yawma tabyabbu wujuh wa taswaddu wujuh. Allah ya ce: "Wa yawmal qiyamati tara alladhina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswadda." Waɗanda suka yi ma Allah ƙarya a ranar alƙiyama da kaga fuskokinsu zaka gane baƙaƙe ƙirin. Allah shi mana kariya. Shi kuwa ƙarya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zunubinsa daidai yake da ƙarya ga Allah Maɗaukaki, babu bambanci. Da wanda ya ma Annabi ƙarya da wanda ya yi ma Allah ƙarya, zunubinsu guda ne. Me yasa? Saboda Allah ya ce: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Duk mutumin da ya wa Annabi ƙarya, to tamfar ya yi ma Allah ƙarya ne, don duk abin da ya fito bakin manzon Allah wahayi ne daga Allah Maɗaukaki. Bare kuma an samu hadisi mutawatir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna kaziban alayya laisa ka kazbin ala ahadin." Ƙirƙiro ƙarya a jingina ta gare ni, zunubinta, girmanta ba kamar a ƙirƙiro ƙarya a jingina ta ga wani mutum ba ne. Manzon Allah ya gaya masa habbai. Wallahi Muhammad Nasiruddin Albani ya ƙirga sahabban da suka ruwaito wannan maganar daga bakin manzon Allah, adadinsu ya kai mutum 93 a cikin mutum 700 ne babu. Har ma malaman sunna suna cewa babu wani hadisi wanda ya samu sahabbai da yawa sun ruwaito shi irin wannan hadisin daga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce: "Inna kaziban alayya laysa ka kazbin ala ahadin." Yin ƙarya gare ni ba kamar a yi ƙarya ga wani mutum ba ne. Faman kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu.
Hadisi na 6519. Sahabban Annabi Muhammad sun kai mutum 93 waɗanda suka ruwaito wannan hadisi. Yin ƙarya ga Annabi Muhammad, zunubinsa yana da girma a wajen Allah Maɗaukaki. Manzon Allah ya ce har in za ka min ƙarya, to ka yi shirin gurin zamanka a wutan jahannama tun baka mutu ba. Sharaɗinsa inda gangan aka yi, domin Allah tuni ya gafarta wa musulmai abin da suka aikata na kuskure ko mantuwa, ko a hali na rashi sani ko an tursasa. Akwai wani malami da ake kiransa Abu Shahaba, littafinsa Alwasit, littafin da ya rubuta akan matsalahul hadis, shafi na 335, ya ce wannan hadisin wa qad ruwiya min turuqin mutakasira hatta qala al ulama innahu mutawatir. Wannan hadisin an ruwaito shi ta hanyoyi da yawa daga bakunan sahabban Annabi Muhammad, har malamai suna cewa hadisin nan mutawatir ne, ya wuce a ƙaryata shi. Wa fi ma'anar kazibi ala nabi al-kadhibu ala sahaba wa tabi'in. Malamai suna cewa ba ma ƙarya ga Annabi Muhammad ba, yin ƙarya ga sahabban Annabi Muhammad ko yin ƙarya ga tabi'ai, wala siyama fi ma la majala lirra'ayi fihi, musamman mas'aloli da suka shafi aqida wanda sahabi yayi magana a kai, da jin maganar kasancewa babu ra'ayi a ciki, magana ce da ya ji ta daga bakin Annabi Muhammad. Idan ka ji magana daga bakin sahabi, ka guji ƙaryata shi, kuma ka guji yin ƙarya da danganta ta ga sahabin manzon Allah ko kuma wani tabi'i, li'anna lahu hukmul marfu ila nabi. Zaran sahabi ya faɗi wata magana, to ana ɗaukan wannan magana fa ya ji ta ne daga wajen manzon Allah. Domin aƙida ta malaman sunna, duka sahabban Annabi Muhammad dukkansu suna da adalci, babu maƙaryaci cikin sahabban Annabi Muhammad. Don haka in sahabi ya faɗi wata magana, ɗaukanta ake. Wa kathirun min al-fuqaha'i yu'tabaru qawluhum hujja fi tashri'. Malamai hatta na fiqhu, malaman farko, tabi'ai, idan ka duba littafan fiqhu zaka gani, wato idan aka ce tabi'i ya faɗi wata magana, to akan ɗauke ta har ma a yi shari'a da ita. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ware al'umma kashi uku, ya ce mafificin halitta, mafificin ƙarni na ɗan adam shine ƙarnin da Annabi ya zamani da su, sahabbansa, sannan waɗanda za su biyo bayansu, sannan waɗanda za su biyo bayansu. Kaga wato mataki uku, da mataki na sahabbai waɗanda Annabi ya zamani da su, da mataki na tabi'ai, da kuma mataki na tabi'in tabi'ai. Hawa uku ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka dubi tarihin ɗan adam, ba a taɓa samun ɗan adam da yake da kamala, yake da alkhairi irin mutanen da suka yi zamani a tsakanin wannan ƙarni guda uku ɗin ba. Don haka yin ƙarya a jingina ta ga sahabin manzon Allah ko a jingina ta ga wani tabi'i ko tabi'in tabi'i, hakika zunubin yana da girma a wajen Allah Maɗaukaki, bare kuma a jingina ƙaryar ga Annabi Muhammad. Malamin nan ya ce ajma'a jumhurul ulama'i ala annal kaziba ala rasulillahi min al-kaba'ir. Akasarin malaman sunna sun ce yin ƙarya ga Annabi Muhammad yana cikin alkaba'ir, manyan zunubai. Wala yakfuru fa'ilu zalika, amma mutumin da yayi ƙaryan ba a cewa yayi ridda. In mutum ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ta ga manzon Allah, wannan mutumin hakika yayi alkabira. Manzon Allah yana cewa ya shirya wurin zamansa a jahannama kafin ma ya bar duniya. Amma duk da haka akasarin malaman sunna suna cewa wannan mutumin bai yi ridda ba, illa iza kana mustahillan lil kadhib alai, sai fa idan ya buɗe baki ya ce halal ne a yi ma Annabi ƙarya. Idan ya halatta yin ƙarya ga manzon Allah, to a wannan lokacin ya yi ridda. Akasarin malaman sunna haka nan suke faɗa.
Sai malamin ya ce wa qala al-imamu Abu Muhammad al-Juwaini, daga cikin fitattun malaman musulunci mazhabar al-imamu Shafi'i, akwai wani malami da ake kiransa al-imamu al-Juwaini, yana daga cikin fitattun malamai a tarihin mazhabar ash-Shafi'iyya. Shi kam ya ce yakfuru man ta'ammada al-kaziba ala rasulillah, wanda da gangan ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ta ga Annabi Muhammad, wannan mutumin ya yi ridda, kafiri ne. Shi fahimtar sa kenan. Naqala zalika anhu ibnuhu imamul haramain wa qala innahu lam yarahu li ahadin min al ashab. Ɗansa yake ba da labari, domin ɗansa shi ma malami ne, ana kiransa Imamul Haramain, yana cewa duka mazhabar al-Imamu Shafi'i babu wani malami da ya ba da irin wannan fatawa cewa mutumin da ya kirkiro ƙarya ya jingina ta ga Annabi Muhammad ya yi ridda, in ban da baban shi ne shi kadai, al-Imamu Juwaini. Babansa ne kadai a cikin fitattun malamai na tarihin musulunci a mazhabar Shafi'iyya da yake cewa ƙarya da gangan ga Annabi Muhammad ridda ne. Wa annahu hafwa min walidihi. Wa wafaqa al-Juwayni ala hadhihi al-maqala. Ba shi kadai ya faɗi wannan maganan ba a tsawon tarihin musulunci. A mazhabar Malikiya ma akwai wani malami da ake kiransa al-Imam Nasiruddin Ibn al-Munir. Wannan malami malami ne fitacce, shahararre, sananne daga cikin fitattun malamai a tarihin mazhabar al-Imam Malik, Allah ya ji kansa. Ibn al-Munir yana cewa wanda duk ya yi ƙarya da gangan ga Annabi Muhammad shi ma kafiri ne, ya yi ridda, ya fita musulunci. Fahimtarsa ta zo ɗaya da al'imam Abu Muhammad al-Juwaini na mazhabar Shafi'iyya. Haka nan ta sashin mazhabar al'imam Ahmad bin Hanbal an samu malamai waɗanda suke ganin babu shakka wanda ya yi ƙarya ga manzon Allah yana fita musulunci. Wa wafaqahum al-imam Zahabi. In kana karanta littafin tarihi to tilas zaka san wa ake nufi da al-imam Zahabi. Al-imam Zahabi fitaccen malamin tarihi, fahimtarsa kenan duk mutumin da ya jingina ƙarya da gangan ga Annabi Muhammad fi ta'ammudil kazbi fil halali wal haram, wannan mutumin ya fita musulunci. To shin da ka suke faɗin wannan magana? Ko da shike akasarin malaman sunna fahimtar su ita ce yin ƙarya ga Annabi babu shakka zunubi ne mai girma, amma mutumin da ya ƙarya ga Annabi da gangan bai fita musulunci ba. Sai dai fa an samu ɗaiɗaikun malamai a tarihin musulunci waɗanda suke ganin su kam a nasu fahimta wanda duk ya yi ƙarya da gangan ga Annabi Muhammad ya yi ridda. Akwai wata aya da take Suratun Nahali, aya ta 105. Suka ce ka je ka dubi wannan aya, in ka karanta ta sai mu ji me ya fahimtanka. Allah ya ce inna ma yaftaril kaziba allazina la yu'minuna bi ayati Allah. Inna ma yaftaril kaziba allazina la yu'minuna bi ayati Allah. Waɗanda suke ƙirƙiro ƙarya ai kawai waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba ne. Sai Allah ya ce wa ula'ika humul kazibun, waɗannan su ne maƙaryata. Malaman suka ce to wannan aya kuwa ai ta raba gardama. Wanda ke ƙirƙiro ƙarya wanda bai yi imani da ayoyin Allah ba ne. Idan ko mutum bai yi imani da ayoyin Allah ba, ina matsayinsa? Kaga wannan mutumi murtaddi ne. Faqad nafatil ayatu al-imana amman yaftari al-kadhib ala Allah. Wannan aya ta kore samuwar imani ga wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ta ga Allah Maɗaukaki. Wal kadhiba ala rasuli kazbun ala Allah. Wanda yayi wa Annabi ƙarya yana daidai da wanda yayi ma Allah ƙarya. Sai ya ce la'alla muradu haula man istahalla dhalika. Babu mamaki abin da malaman suke nufi shine halatta ƙarya ga Allah ko ga Annabi Muhammad. Aw annahum qaluhu ala sabilil mubalaga fi zajri wat tanfir minhu, ko kuwa sun ce yin ƙarya ga Allah da kuma yin ƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gangan Yana fitar da mutum daga musulunci. Sun faɗi haka ne saboda tsawatarwa da tsoratarwa ga musulmai da kuma nuna musu darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. لأن الأدلة المتكاثرة من القرآن والسنة على أن فاعل الكبيرة لا يكفر. Aƙidar malamai, fahimtar malaman sunna mafi yawa, bisa dogaro da ayoyin Alƙur'ani masu yawa da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fahimtar su ita ce mutumin da ya aikata abin da ake ce ma alkabira ya yi babban laifi amma bai fita musulunci ba. Saboda haka don kayi ƙarya ga Annabi Muhammad, kayi babban zunubi, amma ba a cewa kayi ridda. Wannan ita ce fahimtar mafi yawan malaman sunna, sai fa in ka halatta yin ƙarya ga Allah ko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan matsalar kenan. To wanda ko aka tabbata malami ne da ya yi wa Annabi ƙarya, shin za a sake ɗaukan maganarsa a duniya? Wannan kuma hukuncinsa daban. Malamin nan ya ce walamma wa lil kadhibi ala rasulillahi min ifsadin fi shari'a, yin ƙarya ga Annabi Muhammad barna ne ga shari'ar musulunci, wa ibtalin fi din, ƙoƙarin ɓata addini ne. A bisa ga wannan dalili, zahaba jumhurul muhaddisin ila anna man kaziba fi hadisin wahidin fussika. Wanda ya yi ƙarya a hadisi ɗaya, to wannan mutumin ya samu shaidan fasikanci har abada. Wa ruddat riwayatuhu, ba a sake ɗaukar maganan wannan malamin. A zamanin fada kenan, da za a samu shaidar cewa malami ya yi wa Annabi ƙarya guda ɗaya, wannan malami za a rubuta tarihinsa a ƙarishe da kalmar fasiki ne. Don haka ba a sake ɗaukar maganar wannan malami har abada, domin ya samu wata bakar shaida na yin ƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa batalal ihtijaju biha, da zai kafa hujja ba a ɗaukan hujjarsa. Wa in taba wa hasuna taubatuhu, ko da wannan malamin ya tuba, ko da malamin ya tuba a gaban jama'a, ba za a sake ɗaukan maganarsa ba har abada, tunda har an samu ya taɓa yin ƙarya ga Annabi Muhammad, ba a sake ɗaukan hadisin wannan malamin. Daga cikin waɗanda suke da wannan fahimta akwai al'imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a, Allah ya masa rahama. Akwai Abubakar al-Humaidi da Asairafi da kuma al'imamu Sam'ani. Waɗannan malamai sanannu a tsawon tarihi, malaman sunna, suna cewa duk malamin da aka samu shaidar cewa ya taɓa yi wa Annabi Muhammad ƙarya sau ɗaya, wannan malamin ba a sake ɗaukan maganarsa har abada, ko da ya tuba, kuma ko da an tabbatar da tubarsa ta yi kyau. Fahimtar su kenan. Amma al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa, wanda ya yi ma Sahihu Muslim sharha, yana cewa al-mukhtar al-qat'u bi sihhati taubatihi fi hadha wa qabuli riwayatihi ba'daha idza sahhat taubatuhu bi shurutin. Matukar an tabbatar da cewa wannan malamin tubansa ta inganta, to bai kamata a ce ba za a sake ɗaukan maganarsa ba, tunda an tabbata tubansa ta inganta, daidai ne a karɓi hadisin da zai ruwaito ko wata magana da zai faɗa. Fahimtar al-Imam Nawawi. Wa mazhabul jumhur ahwat lil hadis. Mafi yawan malamai suna ɗaukan fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal. A tarihin musulunci, da zarar an samu shaidar cewa malami ya taɓa yin ƙarya sau ɗaya ga Annabi Muhammad, wannan malami har abada ba a ɗaukan maganarsa, ko da tubarsa ta inganta. Akasarin malaman sunna fahimta su kenan, kuma abin da suke aiki da shi kenan. Me yasa? Saboda tace hadisan Annabi Muhammad, a tabbatar da cewa abin da yake isa ga al'umma gaskiya ne. Wanda fa aka samu ya yi ƙarya guda ɗaya kenan ga Annabi Muhammad. Hanyoyin ƙarerakin nan ga manzon Allah suna da yawa, maganganu suna tafi insha Allah. A taƙaice, wannan yana nuna maka cewa malamai kafin su ɗauki maganar wani mutum, malamai na sunna, to fa sai sun auna maganarsa da ayar Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad. Me yasa?
Saboda guje ma ƙarya ga Annabi Muhammad, don Annabi ya ce duk wanda ya masa ƙarya da gangan to ya yi tanadin mazauninsa a cikin wuta. Allah shi mana kariya. Malaman sunna abinda suke kwaɗaitar mana shine soyayyar mu ga Annabi tafi tsanani akan son kowane malami. Duk malamin da ya faɗi wata magana, ba a ɗaukan maganarsa sai an auna ta da ayar Alƙur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad. Wannan fa shine adalci. Me yasa? Saboda hadisan manzon Allah da dama da suka gabata waɗanda muka karanta, saboda guje maƙarya ga Annabi Muhammad. Zan ba ku misali guda, misali da ake da Salatul Fati. Akasarin malaman sunna abin da yasa suka ƙi ɗaukan Salatul Fati saboda rashin ɗaukan sikeli na dacewa da gaskiya yadda tsawon tarihi ya shaida. Akwai abubuwa kamar guda bakwai, kuma yana da kyau ka yi kanka adalci kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyar ka da wani mutum ta hana ka yin adalci. Allah ya ce adalcin nan shi ya fi nuna cewa kana kusa da tsoron Allah. Adalci shi ke nuna cewa kai mutumin kirki ne, kai mai tsoron Allah ne. Don haka ko da mahaifinka ne ya yi laifi, in aka ce ka ba da shaida za ka ce baba ya yi laifi. Wanda shi ne adalcin da Allah yake nufi a cikin Alƙur'ani. Kada son ka ga wani malami ya sa ka ƙi gane abin da mutane suke faɗi tattare da maganarsa. Akwai abubuwa kamar guda bakwai da malamai suke magana tattare da Salatul Fatihi. Ka yi ƙoƙari ka riƙe waɗannan abubuwa guda bakwai. Idan ka sama musu kariya, to Salatul Fatihi ɗin nan babu shakka daidai ne. Idan baka sama musu kariya ba, to sai ka yi hattara da hadisin Annabi Muhammad: man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kai ba wannan ba ma, akwai ma hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisin Samura bin Jundub. Manzon Allah ya ce man haddasa anni bi hadisin yara annahu kazbun, wanda ya ba da labari game da ni ya ce ni na ce, kuma labarin da ya bayar ɗin nan a tunaninsa anya labarin nan ko ya tabbata, yana shakka. Shakka ta shiga maganar da kake bayarwa game da Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce fahuwa ahadul kazibin, to yana cikin ɗayan maƙaryata waɗanda aka ce su yi tanadin mazauninsu a wutan jahannama. Wato magana idan akwai alamar shakka ma a kanta, wannan magana kar ka jingina ta ga manzon Allah. Ba ma magana da kai ka tabbatar ma ƙarya ce ba. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6199. Don haka yasa malamai suke cewa hadisi da'ifun ba a amfani da shi. Me yasa? Saboda hadisi mai rauni akwai shakka a kansa. Inna shakka, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shakka yana daga cikin abubuwan da Annabi yake cewa mutumin da ya faɗi magana da tare da shi yana tare da ita, wannan mutumin shi ma hukuncinsa hukunci ne na shi ma yana cikin makaryata. Matsala ta farko a cikin fatawar Lajnatid Da'ima, mujallar na biyu, shafi na 325, aka ce yadda Ahmadu Tijjani bi annahu qad iltaqa bin nabiy sallallahu alaihi wa sallam liqa'an hissiyan madiyan. Shehu Ahmadu Tijjani ya sadu da Annabi Muhammad ido da ido, gaba da gaba, ba a mafarki ba. Wa annahu kallamahu mushafaha, yayi magana da Annabi Muhammad baki da baki. Wa annahu qad ta'allama min annabi, Annabi da kansa ya koya masa Salatul Fati. Wannan ita ce magana ta farko, ka yi bincike. Shin wannan magana da ake faɗa haka ne ko a'a? Wallahi maganar gaskiya ce. To abin da ya sa malaman sunna suke guje ma Salatul Fati, shi Sheikh Ahmadu Tijjani an haife shi ne a ƙasar Algeria, hijira na da shekara 1150, kenan bayan mutuwar Annabi Muhammad da shekara 1040, da shekara 1140 aka haifi Shehu Ahmadu Tijjani.
Ya kuma haɗu da Annabi Muhammad ba a mafarki ba, ya kuma ba shi wannan salati. Wannan magana tana buƙatar a sama mata hujjoji kamar yadda ake samun hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a sama ma wannan magana hadisi ko a sama mata madogaro mai ƙarfin gaske wanda ɗan adam da ya ji ta zai ɗauka. Na biyu, inna rasula sallallahu alaihi wasallam qad akhbarahu, annabi ya bashi labari bi annal marratal wahida minha, wanda ya karanta salatul fatihi sau ɗaya tak, ta'adilu min alqur'ani sitta marratin, yana daidai da karatun alqur'ani sau shida. Waɗannan maganganu ba sabbi ba ne gare ku, amma mun biyo ne saboda karatu ya biyo kansu. Karanta ta sau ɗaya yana daidai da karanta alƙur'ani sau shida. Na uku, inna rasula sallallahu alaihi wasallam qad akhbarahu marratan saniya, annabi ya bashi labari karo na biyu bi annal marratal wahida minha, idan aka karanta salatul fatihi sau ɗaya, ta'adilu min kulli zikirin, yayi daidai da ladan kowane zikiri, wa min kulli du'a'in, da kuma ladan kowace addu'a, kabirin aw sagirin, komai girman wannan addu'an kuma komai kankantanta. Wa min alqur'ani, kuma ladan yana daidai da karatun alqur'ani 6000 marra, sau 6,000. Me yasa? Li'annahu min al-azkar, saboda yana cikin zikiri. Wannan magana ba wani yayi ta ba illa magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, mujallar na farko, shafin 136. Na huɗu, innal fadla la yahsulu biha, ko da ka karanta ta ma ba za ka samu ladan ba, illa bi sharti an yakuna sahibuha ma'zunan bi tilawatiha. Wa ya baka? Don ka karanta salatul fatihi haka nan kurun baka samun lada, sai an samu wanda ya baka. Shi ma wanda ya baka din na ya samu izini daga gunwa, daga nan haka har a isa ga shi Shehu Ahmadu Tijjani, har a kai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matukar ba a samu wannan ba, ka wahala wajen karatun, don kuwa baka da lada. Na biyar, inna hadhihi salatu hiya min kalamillah, salatil fatihi ɗin nan magana ce ta Allah Maɗaukaki, bi manzilatil ahadisil qudusiyya, tana daidai da alhadisul qudusi, hadisin da Annabi Muhammad ya ce qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Wannan magana tana cikin Ad-Durratul Farida, mujallal na 4, shafi na 128. Kun ga mun dawo maganar yadda muka faru. Jama'a, mu yi adalci. Al-yahud sun rubuta littafi suka ce daga Allah yake. Ya kamata a ce mu musulmai mun danganta wata kalma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wacce babu ita a Alƙur'ani, babu ita a hadisin Annabi Muhammad. Na shida, anna man tala salatul fatihi ashara marratin, wanda ya karanta ta sau 10, law ashal arifu billahi alfa alfa sana, da za a samu malamin da ya fi kowa ilimi a duniya ya yi shekaru miliyan yana ibada, walam yadhkurha, amma bai taba karanta salatul fati ba, kana aksara sawaban minhu, wannan mutumin da ya karanta sau ɗaya a lahira ya fi wancan malamin lada. Na bakwai, man qara'aha marratan, wanda ya karanta ta sau ɗaya, kufirat biha zunubuhu, Allah zai gafarta mar zunubansa, wa wuzinat lahu 6000 min kulli tasbihin wa du'a'in wa zikirin waqa'a fil kauni, a tattara subhanallahi da aka yi a duniya, da duk wata addu'a da aka yi a duniya, da dukkan wani zikiri da aka yi a duniya, a tattara su kaf, ladan mutumin da ya karanta salatul fatihi guda ya ninka tasbihi da zikirin da aka yi na duniya sau 6,000. Ka duba Mustahal Kharifil Jani, shafi na 299. Billahi azim, waɗannan maganganu babu ƙarya. Shin yaya za mu yi da wancan hadisin na Annabi Muhammad ga hukuncin mutumin da ya yi aiki ma da abin da babu tabbas a kan shi?
Wanda Allah ke cewa hatta zato da za ka yi aiki da shi la yughni min alhaqqi shay'a, bare ma abin da baka da tabbas a kai. Don haka jama'ar musulmi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya rubuta wannan littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim, wallahi ya gama rubutun littafin nan da shekara 400 da kamar 70 sannan aka haifi Shehu Ahmadu Tijjani. Don haka ba wai sai bayan bayyana zamanin Shehu Ahmadu Tijjani ne ma aka yi littafin nan ba. An gama rubuta littafin da muke karatunsa ɗin nan da shekara kamar 400 da wajen 70 sannan aka haifi Shehu Ahmadu Tijjani. Amma ka ji maganar da yake sai tana tafiya bisa ka'ida, domin magana ce da yake amfani da ayar Alƙur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad. Mu koma littafin. Ya ce au iqamatu ma yuzannu annahu hujjatun fid dini. Zaka samu malamin da ke ƙoƙarin ya tsayar da wani abu wanda ake zaton cewa hujja ce a addini, wa laysa bi hujjatin, alhali abin ba hujja ba ne. Wa hadha darbu, kun ga wannan salo na kirkiro abu a jingina shi ga Annabi Muhammad, min anwa'i akhlaqil yahud, yana daga nau'ukan halayyan Yahudawa. Wa zammaha kasirun, kuma Allah da kansa ya kushe ma kirkiro wani abu a jingina shi ga Allah ko a jingina shi ga Annabi a cikin nassoshi da dama, liman tadabbarahu, ga duk wanda ya la'akari da shi, fi kitabillah, a littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnar annabinsa Muhammad, thumma nazara bi nuril iman, wanda ya dubi ayoyin Alqur'ani, ya dubi hadisan manzon Allah, ya sa lura a ciki, ya kuma sa imani, ya cire son zuciya, ila ma waqa'a fil ummati, sai ya dubi yadda rayuwar al'ummar musulmai take a yau, min al ahdasi, na abubuwan da suke aukuwa, sai ya ga ashe tuni Annabi ya riga yayi bayani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Ban sani ba ko da akwai tambaya.
Tambaya ta farko yake cewa waɗannan masu canza ayoyin Allah su ne alƙur'aniyun?
Da na ce ana canza, ban ce an canza ayar Allah ba. Ina jin abin da na faɗa shine ba za a iya canza ayar Alkur'ani ba. Amma Ibn Taymiyya ya ba da misalin malaman da suka yi ƙoƙari su ga sun canza ayar Alkur'ani ɗin. Ya kawo misali da malamin da ya canza wasali a wajen karatun wa kallama Allahu Musa taklima, ya karanta wa kallama Allah Musa taklima. Amma babu wanda zai iya canza Alkur'ani har abada, Allah ya tsare shi.
Ya ce kamar yadda malam ya ba da misali cewa al'umma za su ga wasu mutane da ke da bulala kamar jelan shanu, shin akwai wasu sauran misalai ne na nau'in irin waɗannan bayan Allah a cikin al'ummar musulmi ta yau?
To, ko kai ka fahimci tambayar tashi? نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من.